To fa, Hausawa suna cewa tuna baya shine roƙo. A yau dai wannan bidiyon namu zai ɗan tuna mana baya a cikin Labarina. Waɗanda ba su kalli na baya ba a yanzu haka, sai ku gyara zama ku ji domin jin shirin yadda ta kaya a wannan shiri mai dogon zango na Labarina na baya, inda za ku ji mu ɗauke da rahotannin Nadiya da kuma Jamila. Nadiya dai ita tsohuwar matar Mai Nasara ce, inda ta yi alwashin cewa za ta kashe Mai Nasara domin samun cin dukiyarsa maƙuda, yadda dai kusan ra'ayinsu ɗaya da Jamila. Amma dai a yanzu haka dai kowacce da kuma ra'ayinta da kuma bambancinta da kuma dalilan da ya sa take so ta kashe Mai Nasara. To mai sauraro, kada ka sha'afa da jin wannan rahoto daga wannan tasha tamu mai albarka. Muna roƙonka, idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin jin shirin yadda za ta kaya a cikin shirin Labarina. To a yanzu dai haka bari mu fara ta kan Nadiya. Nadiya ita ce dai tsohuwar matar Mai Nasara, inda babu shakka Nadiya ta auri Mai Nasara ne domin ta samu dukiya mai yawa, sabida ta san cewa ba shi da kowa, duka ahalinsa sun mutu, shi kaɗai ne, amma kuma ya tara maƙudan dukiyoyi waɗanda shi kanshi bai san yawan adadin dukiyarsa ba. Wannan dalilin ne ya sa suka haɗa kai da sakatariyarsa, wato mai suna wanda ya ta yi matuƙar son ta ga Nadiya ta auri Mai Nasara, inda ita kuma Nadiya a zuciyarta babu komai face ta kashe Mai Nasara domin samun maƙudan dukiyoyi, inda wajen kashe Mai Nasara haka zalika cimma haƙanta bai cimma ruwa ba, inda babu shakka a nan haka ne ta haɗu da wanda ya fi ƙarfinta, wato ya fallasa mata asiri. Haka ne sanadiyyar ta ta shiga gidan yari, inda babu shakka ta shiga gidan yari ne ta haɗu da shugaban gidan yari wanda ra'ayinsu ya zo daidai ɗaya da shi, wanda shi ma haka zalika wannan shugaban gidan yarin yana da mayinta son mata, inda babu shakka da ya ƙyalla ido ya hango Nadiya, shi kenan ya manne wa Nadiya domin samun buƙatarsa a wajen Nadiya, inda babu shakka sai da ya shiga ya fita domin jawo hankalin Nadiya, sai da ya kai ya kawo ya jawo hankalin Nadiya, yake ba ta duk wasu abubuwa da take buƙata, inda da ƙyar da maƙyarƙyata ya shawo kan Nadiya har kuma ya samu biyan buƙata a wajen Nadiya. Haka zalika ne wannan abu yana ta tafiya, haka dai suna rayuwa a gidan yari. Haka zalika sai ga shigowar Jamila. Shigowar Jamila ke da wuya ta hargitsa Nadiya, inda shigowar Jamila ke da wuya shugaban gidan yarin ya hango Jamila, inda ya gano cewa Jamila ta fi Nadiya komai da komai. Haka zalika ne ya sa ya ƙyalla ido kan Jamila, ya koma wajen Jamila domin ya shawo kan wannan Jamila, inda yake ɗan yi mata abubuwa da yawa, yadda ya mata alƙawarin za ta fita daga gidan nan ba da daɗewa ba, inda ba yadda za a yi dai ya shiga ya fita sai da ya gano yadda aka yi suka rabu, yadda aka yi aka kawo ta wannan gida. Haka zalika ita kuma daga gefe Nadiya tana jin haushin wannan abu da ake wa Jamila. Haka ne ya sa ta ɗauki wuƙa domin ta caka mata a ƙahon zuciya, inda take neman ta karta har lahira. A ko'ina dai ana kishi dai da mutanen banza da kuma na kirki akan yin kishi. Haka zalika Nadiya wannan abu ya ɓata mata rai, kishi ya motsa, shine sanadiyyar da ta kafa wa Jamila wuƙa a ƙahon zuciya, inda babu shakka kishi ne ya motsa yadda take ganin cewa ya za a yi Jamila ta zo har ta fi ta fawa a wannan gida, inda babu shakka dai a yanzu haka za ku ji mu ɗauke da sauran rahotanni a nan gaba. To mai sauraro, kada ka sha'afa da jin wannan rahoto daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labaran Kannywood. Muna roƙonka, idan yau Shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun rahoton ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora a cikin wannan tashar tamu ta Duniyar Labarai, inda muke kawo muku sharhi akan zazzafan shirin nan wato Labarina.